قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم، ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى
Sannan shi aka kawo 100,000 kuma duka shi ya haɗa ya kawo wannan cash, ya kawo na Najeriya
وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 14 ga watan 4, shekara ta 2023. In Allah ya amince, yau shine tafsiri na ƙarshe da za mu yi tare da Alarama. Idan Allah ya kai mu gobe, akwai tsammanin Alarama zai wuce zuwa ƙasa mai tsarki, zai samu sauran maluma da suke can tare da shugaba Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, kuma a je can a ci gaba da fafatawa. Muna addu'a aikin da muka yi a nan Allah ya karɓa mana, wanda za mu ci gaba da yi kamin su dawo Allah ya karɓa mana, aikin da za su yi a can Allah ya karɓa mana. Amma mu za mu yi karatu gobe Asabar da jibi Lahadi. Ranar Litinin Allah ya kai mu za mu naɗe wannan majalisi, daga nan kuma sai mai tsawon kwana in Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Kenan ranar Litinin zai zama ranar 26 ga wata. A wannan rana za mu rufe wannan majalisi in Allah ya amince. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah nan ma bayan Allah suna nan suna ci gaba da kawo gudunmuwa wa marayu. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan goma na ƙarshe Wato sai ƙara fafatawa ake yi. Aljanna dai har yanzu tana nan a buɗe. In Allah ya yarda sai mun shiga kamin a rufe da yardar Allah madaukakin sarki. Akwai Wishbone Investment Limited. Wishbone Investment Limited. Ga alama kamfani ne. Sun kawo marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsu albarka. Duk wani wish da suke da shi na alheri Allah ya biya musu. Akwai Habi UC Ventures Limited. Wannan ma ga alama suna ne na kamfani. Akwai Muhammad Ibrahim. Akwai Ibrahim Bala Zurmi. Akwai Hawwa'u Muhammad Sadiq. Akwai Zaharaddin Husaini Aliyu. Akwai Mairo Balami Suleiman. Waɗannan su shida duka sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000. Jimilla naira 300,000. Allah ka yi musu albarka. Kamfanin da ke ciki, Allah ka ƙara wa kamfanin jari. Kar ka bari su ga asara a cikin dukiyarsu. Sauran bayin Allah da ke ciki, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Allah ka tsare su daga kowace irin musifa. Ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara. Da mu da su, ya Allah, ka sa aljanna firdausi ta zama makoma gare mu ranar tashin alkiyama. Akwai Hauwa Adamu, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 25,000. Allah ka saka wa Hauwa Adamu da alkhairi. In tana da miji, Allah ka masa albarka. In ba ta da shi, Allah ka ba ta mai albarka mahaddacin Alkur'ani. Idan tana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In ba ta da su, Allah ka ba ta masu albarka mahaddatan Alkur'ani. Wasu bayin Allah su uku sun aiko marayu gudunmuwar naira 30,000 30,000, naira 90,000. Waɗannan bayin Allah ka san su, Allah ka kwashe su ka zuba aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Da mu da su ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna firdausi. Wasu bayin Allah su uku sun aiko marayu 20,000 20,000, jumla naira 60,000. Allah ka saka musu da alkhairi, kawai dukiyarsu albarka. Da mu da su Allah ka sa aljanna firdausi ta zama makoma a gare mu. Allah ka kula da 'ya'yansu idan 'ya'yansu sun zama marayu. Wasu bayin Allah su 17, kowa a cikinsu ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, jumla naira 170,000. Su ma wa'inda muna addu'a Allah ya wa dukiyarsu albarka, Allah ya wa rayuwarsu albarka, Allah ya wa zuri'arsu albarka. Kar Allah ya bari su ga bakin ciki a cikin zuri'arsu. Daga nan masu miko gudunmuwa daga naira 200 zuwa 5,000 sun tara gudunmuwa ta naira 323,700. Wayannan bayin Allah, Allah dukansu ka san su, da wanda ya ba da kaɗan da wanda ya ba da mai yawa, Allah duka ba su aljanna firdausi a lahira. Allah ka kula da 'ya'yansu sanda za su zama marayu. Ya Allah, muna tawassuli da wannan aiki na alkhairi da bayinka suke yi, bala'o'in da ke damun Najeriya Allah ka yaye mata. Ciwon da ke damun Najeriya Allah ka warkar da ita. Abinda kwamitin marayu aka samu daga jiya, abin nan yau, abinda aka samu a yau shine naira 1,068,700. To amma sai wani abu ya sake faruwa. Bayan kwamitin sun haɗa wannan lissafi, sai ga wani bawan Allah, shi kuma sai ce ya ba marayu gudunmuwar kuɗi dala Amurka 1,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah rama ya ce 700,000 da wajen barkatai hakan nan. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya duke sa albarka. Kun ga yadda dala take wahala, amma ga ta ana ba marayu. Ha? Ku tambayi masu zuwa umra ku ji yadda suke sayan dala, sai sun yi kamar su ɗora hannu a kasa sa ihu. Wani ya sai da ragonsa, amma da ya je layin 'yan dala, kuɗin don an bashi sai sa a cikin kashe nika ɗiba. Bayan an kammala da wannan kuma, Sai ga wani ya aiko marayu da kuɗin Najeriya cash naira 100,000. Duk mutum ɗaya ne. Na'am, shi wanda ya ba da dala 1,000, bayan dala 1,000 na Amerika kuma ya kara da kuɗin Najeriya cash naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya Allah, kar ka bari ya ga bakin ciki a cikin dukiyarsa ko a cikin zuri'arsa. Idan 'ya'yansa sun za su zama marayu, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka kula da su. Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753, Banki Jaiz. Suna akawun ɗin JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Kada a manta, wannan sunan akawun ɗin ne, sunan akawun ɗin ne, amma ba less privilege muke nema gudunmawa ba. Kar wani gaje ya ce to ya kira sunan mu. A akawun ɗin da ake sa kuɗin a ciki ne, ba gudunmuwar da ake nema ba. Gudunmuwar da muke nema, gudunmuwar wa muke nema? Gudunmuwar marayu. Gudunmuwar marayu ta marayu ce. Laifi ne a taimakawa gajiyayyu? Abu ne mai kyau. Bayan Allah, duk inda kuka gajiyayye ku yi mai ku taimaka mashi, Allah zai ba ku lada a lahira. Akwai alheri mai yawa cikin taimakon gajiyayyu. Kai ma nan da ka gaji sai Allah ya taimaka maka. Amma dai taimako da muke nema, suwa muke nema taimako? Marayu muke nema. Gajiyayyu a yi haƙuri, Allah ba zai hana ku abin da za ku samu ba. Amma wannan nawaye? Marayu. Ba mai cin kwandala. Ko ɗan kwamiti ya kwashi shinkafar marayu ya kai wa matar shi, ya kai wa 'ya'yansa suka ci, wallahi ya kai musu bala'i. Ɗan kwamiti ya kwashi buhun shinkafa na marayu ya kai wa matar shi, ta mata tana da hankali, da ta ga tambarin marayu ce, ta gaya mai ya maida, wannan haƙƙin marayu ne, ba na abincin gidan ba ne. Kana cin shinkafar marayu ka ci musiba. Kana cin shinkafar marayu ka ci bala'i. Allah kar ka bari a gama muna aman wuta a lahira mun ci haƙƙin marayu. Duk wanda ya ciyar da mu shinkafar maraya ko ya saya mana ruwa da kuɗin maraya muka sha ba mu sani ba, Allah ya isa tsakaninmu da shi duniya da lahira. Kayan marayu na waye? Na marayu. Allah ya sa mu dace. Allah ka sa bayan mun mutu kai kuma Allah da kanka ka kula da marayu. Wannan shine addu'a da muke yi. Daga cikin baki da suka kawo mana ziyara wannan majalisi akwai Injiniya Tukur Lawan Funtuwa, MD CEO na NigComSat. Injiniya, a takbir! Kuma ɗan Izala. Har yanzu magana da nake da ku ba jiya ba, har yanzu shine financial secretary na ƙungiyar Izala ta jihar Gombe. Har yanzu magana da nake da ku shine sakataren kuɗi nawa na ƙungiyar Izala ta jihar Gombe. Duk da cewa mutumin Funtuwa ne, amma mafi yawan rayuwarsa gaba ɗaya a Gombe yi ta. Tsohon ma'aikaci ne na Ashaka Cement, kuma ana aikin gwamnati, injiniya ne, ana boko har da bokoko, kuma ana ɗauki ba daɗi akan sunna. Akan wannan ya ƙarasa ƙuruciyarsa gaba ɗaya. Shi yasa ban yi mamaki ba idan minista ya gabatar da shi wajen shugaban ƙasa aka ba shi wannan kujera. Muna addu'a da shi da duk waɗanda suka zama sanadiyar hawansa kan kujerar, har da shugaban ƙasa da ya ba da approval, Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Mutum ne da muka sani mai gaskiya, mai amana. A iya rayuwar mu yadda muka sani akan shi kenan. Allah ya fi mu saninsa. Wala nuzakki ala Allahi ahada. Daga cikin ko mai wa'azi ne, daga cikin waɗanda suka kawo mana ziyara a wannan majalisi a yau akwai Professor Abdu Jafar Bambale, General Manager, Technical Department na NigComSat. Kenan muna tare da farfesa. Ina farfesa yake? Prof, a takbir!
Ku ga farfesa can zaune a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ba musulunci ba wa isa? In ba musulunci ba wa isa ya je farfesa a ƙasa? Babu abin da ya dame shi, shi ƙasan majalisa ce ta Qur'ani, shi ƙasan ya masa ba matsala ba ne. Allah ka ƙara mana irin wayannan bayin Allah masu tawali'u. Ranar na nuna muku Farfesa Abubakar can a zaune a jiganti ne, babu komai a ciki. Duk sanda ga mutum ya cika rigima da jiji da kai da gilu-gilu, a yi Hausa ɗaya a Turanci uku, to ba sa ba turancin gayu ne. Ko san turancin gayu? Gaye da abokinsa suka je restaurant. Kai gaye Hausa ɗaya biyu, Hausa ɗaya Turanci ɗaya, ko ba wani karatun boko ya ba. Ya kalle mai abinci ce akwai rice? Wai ba zai ce akwai shinkafa ba, ɗan boko ne. Ce akwai rice? Ta kalle shi ta ce babu rice, ta kare sai tomorrow. Sai kalle abokin sai ce baba ka je rice ta kare sai tomorrow, ya za a yi? Abokin nan sai ce a to tomorrow in akwai mai ɗumi ba sai mu jaraba ba. Shi ne yau ya sake kallon mai abinci ya ce to ya maganar tomorrow din, tomorrow din yana da ɗumi ne ko ya sai? Bai san ba mai da tomorrow ba, amma ko ya zo na gilu-gilu da kai. Yawanci kaga mutum ya cika gilu-gilu da kai, to kan empty ne. Garwa in ba komai a ciki tafi ƙara, idan aka cika ta da ruwa ba ta ƙara sosai. Amma in empty ce wai taɓa ka sha kwararriya. Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara mana masu ilimi irin wayannan a cikinmu. Duk waɗanda suka kai wannan mataki, mutum ya karatu har ya kai farfeso, muna alfahari a cikinmu. Ba aro muka karɓo ba, ba ɗa ne ba, ba haya aka bamu ba, a'a namu ne. Mu gansu wannan muna yi wa Allah madaukin sarki godiya. Ana rama ina muka kwana, ina za mu tashi?
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Allah ya ce walau tara, da zaka ga, iz yatawaffa allazina kafaru mala'ika, yayin da mala'iku ke karɓar ran kafirai, ai la ra'aita amran aziman, da kaga lamari mai girma, da kaga abun ban tsoro. Idan kana karanta ayoyi da suke magana akan mutuwa a Qur'ani, in baka san Qur'ani ba sai ka ɗauka yana cin karo da juna, sai ka ɗauka me yana cin karo da juna. Ko ga nan gurin Allah ya ce walau tara iz yatawaffa allazina kafaru malaika, yayin da mala'iku ke karɓar ran kafirai. Kenan ba mala'ika ɗaya ba, mala'iku da yawa. Banda wannan ayar ma akwai wata ayar da Allah ya ce walau tara iz yatawaffa allazina kafaru malaika. Banda ita akwai wata a cikin Alqur'ani har yanzu, walau tara iz yatawaffa allazina kafaru malaika muke so, yayin da mala'iku suke karɓan ran bawa. Za mu kawo tan Allah yanzu. Na'am, ba mu wannan innal ladzina tawaffahumul malaika.
إن الذين توفاهم الملائكة
Malaika suna nuna ba mala'ika da yake karɓar rai ba, mala'iku da yawa suke karɓar rai. Ba sani ba ko an gane wannan. To a wani wurin kuma sai Allah madaukakin sarki ce ke cewa qul yatawaffakum malakul mauti.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
A nan kuma sai Allah madaukakin sarki ya ce yatawaffakum malakul mauti, mala'ikan mutuwan nan shi zai zo ya karɓi ranku, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta ya rinka karɓar ranku. Kenan wannan ayar kuma sai ta nuna ba mala'iku da yawa ke karɓar rai ba. Mala'ika nawa ke karɓar rai? Mala'ika guda ɗaya. A wata ayar sai Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Aha.
فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Annan kuma sai Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa, Allah shine yake karɓan rayukan mutane hina mautiha, yayin da za su mutu. Wallati lam tamut, wacce bata mutu ba ma Allah yana karɓan ranta. Yaushe? Fi manamiha, yayin da take cikin bacci. Kenan wannan ayar kuma sai ta nuna mana ba mala'iku da yawa suke yi ba, ba mala'ika ɗaya yake yi ba. Wa yake aikin? Allah ne yake aikin da kanshi. To in baka san Qur'ani ba sai ka ɗauka akwai tuka da warwara, sai ka ce a'a, can an ce mala'iku ne ke yi, nan an ce mala'ika ɗaya ne yake yi, sunan shi ma malakul maut, nan kuma an ce Allah ne da kansa yake yi. To wanne za mu riƙe, wanne za mu aje? To duka za a riƙe. Shi alqur'ani baya cin karo da juna. Alqur'anu yufassiru ba'dahu ba'dha. Shi sai dai sashin sai ya fassara sashi, amma sashin sa ba zai ci karo da juna ba. Ya lamarin yake? Ga yadda lamarin yake. In an zo ɗaukar ran kafiri ko mai imani, kamar yadda muka karanta ingantaccen hadisi jiya, akan zo ne da runduna ta mala'iku. Idan mutumin ƙwarai ne, a zo da mala'ikun azaba, abin nan mala'ikun rahama. Idan mutumin banza ne, kafiri, a zo da wa? A zo da mala'ikun azaba. An gane wannan? Haka yake. Mala'ikun da yawa suke zuwa, kuma da yawan suke yin operation ne. Ba mala'ika ne za a turo ba. Allah yana so ya ga waye gatanka Abuja. In duk mutanen Abuja yan uwa ne da dangi, su hana karɓi ranka, ga runduna ta mala'iku. Mala'ika ɗaya zai iya cicciɓan Abuja gaba ɗayanta da 'yan area council ɗin sannan da suke gefe-gefe, da fiffike ɗaya ya cicciɓo ta da Aso Rock da Zuma Rock da CBN da Senate da Church da masallacin Umar ɗan Khattab da headquarter Izala da kasuwar Wuse da Utako da ya musu upside down. Mala'ika ɗaya zai a gane ma ya karanta mana da wasu ma da bai karanta mana ba a cikin Alkur'ani mai girma. Ita ma karanta mana ita.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم.
Full stop, full stop. Ita ma wannan ayar almala'ikatu, mala'iku ne aka yi ne aka turo. An gane ma'anar wayannan ayoyin da suka ce mala'iku ake zuwa? Na'am. To amma su mala'iku suna da shugabanci. Rundunar mala'ikun da za ta zo akwai jagoransu. Wane ne jagoransu? Shine malakul maut. Malakul maut. To a ƙa'ida idan al'umma da yawa ta yi aiki, amma sai zama al'umma tana da shugaba, to sai a ce shugaban ne ya yi aikin. Ba sai da ko an gane me nake nufi. Idan aka tura sojoji suka ci gari da yaƙi, amma sojojin suna da kwamanda da ya jagorance su, in an tashi ba da labari sai a nuna kwamandan, a ce ga wanda ya ci gari kaza da yaƙi. Haka ne? Shi kaɗai ne ya ci? Ba shi kaɗai ba. Tare da wa? Tare da sojoji runduna, amma sauran ba su kai a kira sunansu ba. Waye kai a kira sunan shi? Shi shugaban runduna shi ne kai a kira sunan shi, sai a jingina aikin zuwa gare shi. Shi yasa ana maganar yaƙin basasa, sai ka ji an ce Janar Murtala shi ya kama gari kaza, wane ne wane ne shi ya kama gari kaza. Shi shi kadai ya kama garin? Ba shi kadai ba, tare da rundunar sojojin Najeriya. Amma tun da shi ne shugaba, wa za a ambata? Shugaban za a ambata. To a sanadiyar haka ne sai Qur'ani ya ce mai karɓar ran shine malakul maut, saboda shi ne shugaban, duk da ba shi kadai yake zuwa ba. An fahimci wannan? To me yasa aka ce Allah shine mai karɓan ran? Saboda shi kuma Allah shi ya ba da umarni. Sau da dama zaka ba da umarni daga ofis kana zaune ka ce a je a yi aiki. Idan aka je aka yi aiki, maimakon a faɗi waɗanda suka yi aikin, kai da ka ba da umarni sai a ce kai ne kai me kai ne kai aiki. Sai a ce Janar Buhari ya gano man fetur a Kwalbani ne ko a Kwalbani, Can tsakanin jihar Gombe da Bauchi. Da Allah, Janar Buhari ne ya je gano man? Janar Buhari injiniya ne? Menene shi? Soja ne, janar ne na soja. Su wane ne suka je suka yi aikin suka gano man fetur din? Injiniyoyi ne ƙwararru da suka san harkar man fetur, su suka gano. Amma me yasa aka ce Janar Buhari ne ya gano? Saboda shi ya ba da umarni, shi ya ba da umarnin a je a yi aiki. Da bai ba da umarnin a je a yi aiki ba za a yi? Ba za a yi ba. Saboda haka sai aka jingina sakamakon aikin zuwa ga wa? Zuwa ga wanda ya ba da umarni aka yi. Shi yasa gwamna ya zo yana muzurai, yana cewa in dai ba za ku yi butulci da cin amana ba mutanen wannan jiha, ya kamata ku sake zaɓe na a karo na biyu, domin hanyar da ta tashi daga Wuse zuwa Utako ni ne na yi ta. Idan ba ku manta ba, ni ne na yi titi daga ina zuwa ina, ni na kawo muku wutar lantarki daga wuri kaza zuwa wuri kaza, ni ne rijiyar burtsatse guda 177 tana nan tana burtsatso ruwa, ni na yi, ni na yi, ni na yi. Da Allah, sanda aka aikin yana ma wurin? Yana ina? Yana ofis yana shan AC. Amma da ya ce shi yayi, akwai wanda ya sai karyata shi? Me yasa? Saboda shi ne gwamna, sai ya ba da umarni za a yi. Idan bai ba da umarni ba, ba za a yi ba. Tunda shi ya ba da umarni aka yi, saboda haka waye yi? Shi ne yayi. Wannan shine ma'anar Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Tunda Allah shi ya ba da umarni aka karbo, in bai bayar ba babu wanda isa ya karbo. To lalle kuwa Allah shi ne ya wannan aiki. Akwai cin karo tsakanin wayannan ayoyi? Babu cin karo a tsakanin su. Allah ka gafarta mana. Shine walau tara iz yatawaffa allazina kafaru al malaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Suna dukan gaban su, suna dukan bayan su. Mun fassara wannan ayar ajiya. Na'am. Wa zuqu azabal hariq, suna ce musu ku dandana wato azaba ta wuta, azaba ta gobara. Allah ka tsare mu da azaba ta wuta. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Lokacin da ake dandana musu wannan azaba, sai ake cewa da su zalika bima qaddamat aydikum. Wannan azabar da ake muku ba zaluntar ku Allah yayi ba, sakamakon abin da hannayenku suka aikata ne. Wa anna Allah, kuma lalle Allah, laysa bi zallamin, ba mai yawan zalunci ba ne lil abid, ga bayi. Allah ba ma azzalimi ba ne balle ya zama, ba ma zalimin ba ne balle ya zama zallam. Domin aka ce zallam ala sigatil mubalaga. Me yasa aka ce ba mai yawan zalunci ba ne? Domin halittunsa suna da yawa. Da yana yin zalunci ko kaɗan kaɗan, ya ɗan zalunci wannan kaɗan, ya ɗan zalunci wancan, halittun nasa biliyoyi ne. Da ɗan kaɗan kaɗan na in ka tara shi zai zama babban zalunci. To baya yin ɗan kaɗan kaɗan ɗin ma balle har ya taru ya yawa, har Allah madaukin sarki ya zama zallam. Wannan shine fassarar da malaman tafsiri suka yi wa kalmar wa anna Allaha laysa bi zallamin lil abid. Allah ba azzalimi ba ne ga bayi, bai ma zalunta su kaɗan kaɗan balle har abin ya taru ya zama ya zalunce su da yawa. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Da Allah ya zama ba azzalumi ba ne, sai ya sa ka'ida. Yace inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Allah ya ce ya ku bayi, na haramta wa kaina zalunci, shine inni haramtu zulma ala nafsi. Allah da ya tashi dokar zalunci, wanda ya fara sawa dokar shine zatinsa. Allah ya haramta wa kansa zalunci. Daga nan sai ya ce wa ja'altuhu bainakum muharrama. Bayan na haramta wa kaina, daga nan kuma sai na sa zalunci ya zama haramu a tsakaninku. Allah ya ce fala tazalamu, saboda kar ku kuskura ku zalunci junanku. Bawan Allah, duk abin da za ka yi ka je gaban Allah, kar ka yadda ka je gaban Allah ka zalunci bayinsa. Kar ka yadda ka je gaban Allah ka zalunci bayinsa. Ba musifa kaman ka je gaban Allah da sunan ka zalunci wani.
Shi Allah idan shi kai wa laifi, Allah a shirye yake gafarta maka. Amma wallahi idan ka zalunci bawansa, Allah ba zai yafe ba. Allah ba zai yafe ba. Ko ɗanka ka zalunta, Allah bai yafe ba, sai ya hisabi. Matarka in ka zalunce ta, wallahi Allah ba zai yafe ba, sai ya hisabi. Matarka. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fazulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lan tanam. Dan ka samu dama, karka kuskura kai zalunci, karka yadda. Shi zalunci ƙarshen sa nadama ne. Allah bai taɓa barin zalunci ba. Azzalumi Allah bai taɓa sa masa ido ba. Tsakanin Allah da azzalumi akwai jira, amma babu bari. Allah bai bari. Inna Allah la yumli lil zalimi hatta idza akhazahu lam yuflitu. Allah yakan iya jinkirtawa azzalumi, amma bai bari shi. Ran da ya damƙe shi kuma bai iya kubucewa Allah madaukakin sarki. Balle ka zalunci al'umma. Idan kana ciyaman na local government sai ka saci kuɗin ƙaramar hukuma, ko kana sakataren local government ka saci kuɗin hukuma, idan akwai mutum 500,000 a local government ne, ranar tashin alkiyama za su yi layi, ana auna ladarka ana ba su, su 500,000 ɗin sai sun gane. Ban san yawan ladar da ka je da ita lahira ba, ban san yawanta ba, amma ina ji a jikina da wuya ta isa. Idan ana cikin auna musu sai ta ƙare, sai Allah ya ce babu matsala, a ci gaba da auno zunubansu ana ƙara lafta maka. An sallami mutum 250,000, saura 250,000. Ko an sallami 300,000, saura nawa? 200,000. Sauran 200,000 nan za a rinka auno zunubansu ne ana lafta maka kamin a ingiza ƙeyar ka zuwa wutar jahannama. Idan ka zama gwamna, ka kama satar dukiyar talakawanka ba ji ba gani, ai kai kaɗai ke da jan biro, ai kai ƙwararre ne, ga ƙwararru kusa da kai, an san yadda za a ɓatar da bakin zaren ba mai iya ganewa. Ka rinka satar dukiyar talakawan jiharka. Idan jihar kana da mutum miliyan 3, wallahi ranar tashin alkiyama haka Allah za sa su layi da mazansu da matansu da yaransu da ƙanana har da jariri da tsofaffi da kutare da makafi da guragu da masu arziki da talakawa. Haka za a sa mutum miliyan 3 su layi, kowa sai an ɗebi ladarka an bashi, don ka ci amana shi, ka ci haƙe shi. Kowa sai an auni ladarka an bashi. An biya mutum miliyan 1, saura miliyan 2, ladar ta ƙare. Allah zai ce ai ta auno zunubansu ana lafta maka sai sun ƙare kamin a ingiza ka wutar jahannama. Balle ka zama shugaban ƙasa. Ya ku bayin Allah, Allah ya haramta wa kansa zalunci, bai san zalunci. Duk yadda za ka je gaban Allah baka zalunci wani baka iya ƙoƙarin ka. Duk yadda za ka je gaban Allah baka yi ba, baka zalunci kowa ba. Allah ka tsare hannunmu daga zalunci. Allah ka tsare hannunmu daga zalunci. Ya Allah, ko mun yi niyyar zalunta wasu, Allah ka riƙe hannunmu ka hana mu. Allah kar ka ba mu iko. Allah duk yunkurin da za mu yi mu zalunci wani, Allah kar ka ba mu iko, Allah ka hana mu. Ya ku bayan Allah, ku yi haƙuri, ku dogara ga Allah, ku ci halal, ku tafi wajen Allah, ku shiga aljanna. Ku yi haƙuri. Da an ce mutum ya ci zaɓen local government ko ya ci ɗan majalisa ko sanata ko gwamna, an rinka layi ana taya shi murna kenan. In ba sa ba ma a rasa mai yi mashi wa'azi. Alhali mai ce amana ce. Amana tana da girma ya ku bayin Allah. In ka san kana da rauni ba za ka iya ɗaukar amana ba, tun farko ma kar ka fara. Maganin kada a yi, kada a fara. Idan kuma Allah ya jarraba ka har ka ɗauka, Yi iya ƙoƙarinka, Allah ya ga ka iya bakin ƙoƙarinka, muna addu'a Allah ya gafarta maka inda ka gaza. Amma yi iya bakin ƙoƙarinka, Allah ya ga babu abin da baka yi ba, domin ka ga ka tsare haƙoƙin al'umma. Sai Allah ya ce irin wannan ɗabi'a ta Qurayshawa ta kafircewa Allah da yaƙan masu imani, ka da'abi ali fir'aun, kamar ɗabi'ar fir'auna da mutanensa ne. Idan aka ce alawa ne a larabci, to shi ma mutumin ya shigo ciki. Shi ma me? Shi ma mutumin ya shiga ciki. In aka ce alawa ne, shi yasa Allah ya ce wala qad jaa ala fir'auna nuzur.
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Allah ya ce hakika an-nuzur, masu gargaɗi, mai gargaɗi, masu gargaɗi, masu wa'azi, masu da'awa, Annabi Musa da Harun. Jaa ali fir'auna, mai gargaɗin ya zo wa ali fir'auna, fir'auna da jama'arsa. Ban sani ba ko an gane wannan. To Allah ya ce ka da'abi ali fir'auna, kamar ɗabi'a ce irin ta fir'auna da jama'arsa. Kafaru bi ayatin lahi. Na wallazina min qablihim, da waɗanda suka gabace su. Kenan kafin fir'auna ma akwai arna da suka gabace fir'auna masu irin wannan ɗabi'a. Allah ya ce kafaru bi ayatin rabbihim, kafaru bi ayatin lahi, sun kafircewa ayoyin Allah. Sai Allah ya musu me? Allah ya ce fa akazahumullahu bi zunubihim. Sai Allah madaukin sarki ya kama su da zunubansu. Sun yi ta sabon Allah, daga ƙarshe Allah madaukin sarki ya zo dirkake su gaba ɗaya. Yadda kuka ga Allah ya yi wa Fir'auna da mutanensa, yadda kuka ga Allah ya yi wa Qurayshawa, to duk wani azzalumi ku jira ku ga yadda Allah zai mashi. Kuma wallahi wannan zalunci shi yasa kuka ga da dama daga cikin manya a Najeriya ba sa gamawa lafiya. Akwai na ƙwarai a cikinsu, akwai mutanen kirki, Allah ka ƙara mana yawansu. Amma da dama saboda zalunci da cuta ba sa gamawa lafiya. Kaga ma'aikaci tun yana ƙaramin ma'aikaci yake buge-bugen ya sata, har ya kai assistant director, har ya kai director, har ya kai permanent secretary, banda sata bai da aikin yi. Wallahi bayan ya gama ya sauka, idan Allah ya kama shi, wata ran in ka haɗu da shi za ka yi mamaki a ce maka wannan ya taɓa zama akan irin wannan kujerar. Ɗan abin da aka samu ya lalace, ya tambaɗe, wani Allah ya haɗa shi da wani ciwo, yau an tafi Dubai, gobe an tafi India, jibi an tafi Cairo. Tun ana iya zuwa can har abin ya gagara, a ɗan rinka zagayowa nan Abuja, ƙarshe ta gagara, ƙarshe ka same shi a asibitin ƙauye, wanda da in an ce mishi zai iya zama irin wannan asibiti ba za ka yadda ba. ‘Ya'ya tun suna karatu a makaranta mai tsada, a ƙarshe a rungumi ƙaddara, ƙarshe ka gansu a wata public school, ka gan shi da wata tsohuwar mota tana mutuwa ana turawa tana tashi. Criminal sai ya samu wani masallaci ya makale ya ce shine dan kwamiti. Ƙarya nake. Ku ga gwamnonin Najeriya, gwamna nawa aka yi ta sata kuɗin talakawa, aka sauka daga kan kujerar, angulu ta koma gidanta na tsamiya. Allah ya haɗa shi da wani ɗan 419 ya ce masa ga wani business a San Francisco, idan aka menene menene za a samu return every year $350 million. Sai ya kwasa ya tsunduma ya samu a teku ya tsunduma kuɗin shi. Da haka abun ya lalace. Ko kwanan nan akwai wani tsohon gwamna da ya kwana a mota a nan Abuja. Wallahi tsohon gwamna ya kwana a mota. Ka san da aka ce maka mutum ya kwana a mota ba haka aka so ba. A mota ya kwana har da sahi, mai gadi ya tada shi. Ana duba sai aka yi His Excellency. Me ke jawo wannan bala'i? Zalunci. Akwai wani ciyaman a Lagos ya burge ni. Da ya gama ciyaman ɗinsa kawai sai ya buɗe shagon aski.
Dama ya ɗauki aikin hidima wa jama'a. Yanzu ya kammala, sai ya koma ci gaba da me? Sai ci gaba da sana'a shi. Kawai honorable ya buɗe shagon aski. Muna wucewa ake nuna mun shagon. Kaga wannan mai shago ne, tsohon ciyaman na local government. Kawai gayu su zai a ce honorable, ya ce ya ne? A ce low court, ya ce 150K. Ai 150K ya masa yawa. Naira 150 za a bashi, ba ke ba. Idan an ɗauke wuta, an ce 150, ya ce no, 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 na gen 200. Ya ci gaba da cin halal. Menene laifi a ciki? Babu laifi a ciki. Allah ka ƙara gyara mana shugabanninmu. Allah ka ƙara mana shugabanni na ƙwarai a cikin wannan al'umma. Waɗanda ba na ƙwarai ɗin ba, Allah ka gyara mana su su zama na ƙwarai. Ya Allah, in ka san ba za su gyaru ba, an zo zaɓe ka kada su. An huta ko ba huta ba? An huta. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce gaba mai alarama.
إن الله قوي شديد.
Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah qawiyyun, mai tsananin ƙarfi ne, sannan shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu daga uqubarka. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Aha.
وأن الله سميع عليم.
Allah ya ce zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wato Allah yana maka ni'ima ne bisa falalarsa. Allah yana maka ni'ima bisa falalarsa. Allah ya baka mulki, ni'ima ce. Allah bisa ganin damansa zai maka. Allah ya baka arziki, menene? Ni'ima ce. Allah ya baka ɗaukaka, ko ina ana girmama ka. In malami ne, ko ina ka bi ana akrama girmama ka, ya mutunta ka cikin al'umma. To Allah yana yi wa bawa ni'ima bisa ganin damar shi. To amma tsare ni'imar ta zama tana nan bata gushe ba. To shi wannan Allah bai baka garanti ba. Allah bai baka garanti ba. Shi wannan kai Allah ya dora wa aikin. Aikin ka ne kai ka tsare ni'imar. Ni'imar ya zama bata gushe ba, ta ci gaba da zama tare da kai. Wannan aikin wane ne? Kai Allah ya dora wa. Allah bai lamunce maka wannan ba. To sai Allah ya ba da ka'ida. Allah ya ce zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran, Allah bai kasance mai canja ni'matan, wata ni'ima, an'amaha ala qaumin, wace ni'imtar da ita ga wasu mutane ba, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canja abin da ke tattare da kansu, daga da'a sun bijirewa Allah, daga biyayya sun kangarewa Ubangiji. To a wannan lokacin ne ni'imar da Allah ya musu sai Allah ya ƙwace ta, maimakon ni'imar sai ya mayar musu da me? Sai ya mayar musu da azaba. Ku kalli Qurayshawa, akwai wata ni'ima a duniya kamar annabi ya fito a garin ku? Allah ya aiko annabi a cikin ku, kun san shi, kun san babansa, kun san gidansu, kuna hudda da shi, kuna abokantaka da shi, Allah ya zaɓe shi ya bashi annabtaka. Wace ni'ima ce Allah zai yi wa al'umma a duniya kamar wannan ni'imar? Me suka yi wa Allah, Allah ya masa wannan ni'imar? Ganin daman shi, ganin daman shi. Amma da suka kangare wa Allah, suka butulce wa ni'imar, suka yaƙi annabi, suka yaƙi masu imani, sai Allah ya ƙwace ni'imar, sai ya ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka, sai mai da shi na, sai mai da shi Madina. Yanzu ni'imar ta gushe. Wannan bai isa ba, sannan Allah ya kawo su a yaƙin Badar aka kashe su. Allah ya ɗauki annabi ya mai da shi Madina. Shi yasa lokacin da aka yaƙin Hunain, yaƙin Hunain, a wannan rana an tara ganima da a tarihi ba a taɓa tara irinta ba. Raƙuma, shanu, awaki, tumaki, zinari, azurfa.
A rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tarihi ba a taɓa tara ganima kamar wannan ganimar ba. Saboda su da za su je fagen daga, duk abin da suka mallaka tare da shi suka ci, har da matansu da 'ya'yansu. In za ka gudu to ka gudu ka bar matarka, ka bar 'ya'yanka, ka bar dukiyarka, ka bar komi naka. Ba su san cewa yaƙi ya zafi duk wannan za ka gudu ka bar su ba. Da aka yi ɗauki ba daɗi kuma aka tarwatsa su, Allah ya ba musulunci nasara, aka tara dukiya iya kallon ka dukiyar ci. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya raba dukiyar. Amma kun sai da ya raba, wato wani irin rabo yayi, saboda shi Allah ne ke masa wahayi. Abu Sufyan, manzon Allah sai ya ɗauki kamar raƙumi 100 ya bashi. Abbas, manzon Allah sai ya ɗauki kamar raƙumi 100 ya bashi. Haka manzon Allah ya rinka ɗiban raƙuma da tumaki yana ba mutanen Makka. Sai da ya rabar da dukiyar nan wa mutanen Makka. Mutanen Madina ba su samu ba. A al'ada ta ɗan adam, wannan zai tada musu hankali ko ba zai tada musu hankali ba? Zai tada musu hankali. Wannan yasa labari ya fara yawo a tsakanin Ansar cewa to wannan rabo irin na annabi, shi annabin Allah ne, duk abin da ya daidai ne. To amma ba shi muke jin tsoro ba, kar ma dai annabi zai koma Makka ne ya rabu da mu. Irin wannan rabo da duk dukiya an kwashe an ba mutanen Makka. Sa'ad ibn Ubada, a wata ruwaya Sa'ad ibn Mu'az, dukkan su biyu nan shugabanni ne, ɗaya shugaban Ausu, ɗaya shugaban Khazraj, duka suna cikin Ansar. Sai zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya Rasulullah, Ansar sun shiga damuwa saboda rabon da kai, ba saba ganin ka irin wannan rabon ba, har ma wasu na ganin kamar zaka koma Makka ne ka bar su. Manzo Allah ya ce abin da suke faɗa ki ne, ce ƙwarai ya Rasulullah, na ga ya kamata ka sani, shi yasa na zo na gaya maka. Manzo Allah ya ce to kai menene ra'ayinka? Kai din ka mun kyakkyawar fahimta ko kai ma kana tare da mutanenka? Ya ce ya Rasulullah, ni ma ban fahimce ka ba. Sahabbai suna kan gaskiya. Sahabi ba zai karya ba. Ba zai me ba? Ba zai karya ba. Ya ce ya Rasulullah, ni ma ban fahimce ka ba, ina tare da mutane na. Sai manzo Allah ya ce to je tare mu Ansar su kadai. Aka zo aka tara Ansar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Ya zo ya ce ya ku Ansar, ashe ban zo na same ku kuna batattu ba, a sanadiyar zuwa na Allah ya shirye da ku. Ansar suka ce lillahi wa li rasulihi al-fadl wal minna, falala da ni'ima tana ga Allah da manzonsa. Yace ya ku Ansar, ashe ban same ku kanku a rarrabe kuna yaƙi da juna ba, a sanadiyya na Allah ya hada kanku. Ansar sun sadda kai ƙasa, ba mai iya dago kai ya hada fuska da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya Rasulullah, walillahi wa li rasulihi al-fadl wal minna, falala da ni'ima tana ga Allah da manzonsa. Manzon Allah ya ce ku bani ansa mana ya ku Ansar. Ansar suka ce walillahi wa li rasulihi al-fadl wal minna. Manzon Allah ya ce ku bani ansa mana ya ku Ansar. Ansar kowa ya sadda kai ƙasa. Manzon Allah ya kalle su ya ce imani ya riga ya yi nisa a zuciyarku Ansar, ba ku sani ba. Imani ya riga ya zauna a zuciyarku. Ya ce wallahi ba dan imani da ya zauna a zuciyarku ba, kuna da ansar da za ku bani, amma ba za ku iya ba annabin Allah wannan ansar ba. Ya ce da kun bani wannan ansar kuma wallahi ba a isa ya karyata ku ba, za a ce gaskiya kuka faɗa. Ashe ba mutane na ne na Maka suka koro ni ba, na dawo garin ku kuka bani mafaka? Ba haka aka yi ba. Suka ce ya Rasulullah, ni'ima ta kare a wajen Allah da manzansa. Ya ce ashe ba mutane na ne suka kafirce ba, mutanen garin suka ƙi imani da ni, ku kuka biyo ni har Madina har Makka, kuka karɓi la ilaha illallah, kuka yi imani da ni, kuka ɗauko ni kuka dawo da ni garin ku.
Ba ku kuka mun wannan gatan ba? Ashe ba mutane na ne suke zuwa su yaƙe ni ba sai sun ga ƙarshen rayuwata da sahabbai na, kuka ba da jininku da rayuwarku da dukiyarku domin kare ni da musulunci. Ya ce kuka ba ni wannan ansa, ya ku ansar, waye sai ƙareta ku? Ya ce amma imani ya riga ya zauna a zuciyarku, ba za ku yi wa annabin Allah gori ba, ba za ku iya ba. Ya ce ya ku ansar, an ce mun rabon da na ya so su zuciyarku. Na ɗauki raƙuma da awaki da tumaki na ba mutanen Makka. Mutanen da suka musulunta muna so mu lallashi zuciyarsu, imani ya ƙara ƙarfi a zuciyarsu. Ya ku ansar, yanzu mutanen Makka su ɗauki tinkiya da akuya da raƙumi su tafi garinsu, ku ku ɗauki manzan Allah ku tafi da shi garinku, amma kuna ganin an ƙware ku. Wa ya samu babban rabo? Wa ya samu rabo mafi girma? Su ɗauki akuya da tinkiya, ku ku ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ku tafi da shi garinku. Ya ce wallazi nafsi biyadihi inna ma tanqalibuna bihi khairu mimma yanqalibuna bihi. Ya ce na rantse da Allah da raina ke hannunsa, abinda za ku tafi da shi wallahi ya fi abinda za su tafi da shi. Gaskiya annabi ya faɗa ko ba gaskiya annabi ya faɗa ba? Gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce ya ku ansar, na ji wasu na maganan wai zan rabu da ku in bar ku. Ya ce ina rantsuwa da Ubangiji, law salakan nasu shi'iban wa wadiyan wa salakatil ansaru shi'iban wa wadiyan la salaktu shi'ibal ansari wa wadiha. Ya ce na rantse da girman Ubangiji, ba ma mutanen Makka ba, duk duniya gaba ɗaya a ce ana tafiya, ansar su kaɗai su ware a samu hanya ta rabu biyu, ansar su kaɗai su bi hanya ɗaya, duk duniya ta bi hanya ɗaya. Ce wallahi hanyar da ansar suka bi, ya ce wallahi wannan hanyar zan bi. Ya ce ba ku san matsayin ku ku tsaya ku sani. Ya ce annasu disarun wal ansaru shi'a. Da mutanen Makka da mutanen duniya gaba ɗayansu babban riga ce da alkyabba, amma ansar ku ne gajeren wando da singileti. Da gajeren wando da singileti wa ya fi kusa da mai kayan da babban riga da alkyabba? Gajeren wando, saboda shi ke taɓa fatar jikin ɗan adam, shi ake cewa shi'ar. Tufafin da kasa wanda yake ɗamfare a jikin fatar jikinka, ya ce su ne ansar. Tufafin da ake ɗorawa kan wani tufafi, fatar jikin ma bata san an ɗora ba, to su ne sauran mutanen duniya gaba ɗayansu. Ƙaramar ni'ima Allah ya ɗauke daga Makka ya dawo da ita Madina, babban ni'ima ce. Me ya jawo? Sun butulce wa ni'imar Allah. Allah ka ba mu ikon gode wa ni'imarka. Allah kar ka bari mu butulce wa ni'imarka. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.